Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Ayyuhal ahibba fillah, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyyatan min indillah mubarakatan tayyiba, qailan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, cikin ni'imarsa da kudurarsa ya ba mu wannan dama, ya zaɓe mu, ya sanya mu a cikin wanda suka riƙe wannan tafarki madaidaici na addinin musulunci. Muna roƙon Allah, Allah ya raye mu musulmi, ya amshi rayuwarmu a musulmi, sannan mu tashi gaban Allah gobe kiyama da musulunci mu cikakke, kuma ya saka mu da aljanna gobe kiyama. A ci gaba da bayanin da muka ɗauko na a hawan farashin kaya, ina matsalan take har yanzu dai, saboda nauyin wannan lamarin da kuma irin tsananin da ake ciki a ƙasarmu yanzu, muna gani ya kamata mu ƙara faɗaɗa bayani akan wannan, domin da ni da ku da su da mu gaba ɗaya mu ƙara fahimta, domin malamai sun ce ma taqarrar taqarrar, duk abin da ya maimaitu zai tabbata a zuciya. To irin wannan karatu ana buƙatar mu malamai masu huɗuba, limamai masu huɗuba juma'a, ya zamanto ko ina yanzu mu yawaita huɗuba akan wannan lamarin domin mu samu sauƙi ga al'umma. Ba wai sai Ramadana ya zo kusa kaɗai ne za mu zo mu tawa masu 'yan kasuwa wa'azi ba. Yanzu nan ku ya kamata 'yan kasuwa a rinka musu wa'azi kullum kullum, mu ta maimaita wa'azi saboda samun sauƙi ga al'umma. Tabbas ana cikin tsanani. Allah muna roƙonka, Allah ka saukar da sauƙi a ƙasar mu Najeriya da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Akwai abun mamaki wanda kowa ƙoƙarin shi shine kare abun da yake so, da gwamnati da 'yan kasuwa da attajiranmu, hatta talakawa mabiya 'yan gari, kowa na ƙoƙarin kare zuciyansa, son zuciyansa. Kowa na ƙoƙarin ya kare abin da yake so ba tare da la'akari da ganin halin da al'umma take ciki ba. Duk abin da kake ganin zaka karu da shi, in abin nan zai kawo maka karuwa amma ya kawo kunci ga al'umma, to ka gane wannan karuwan ba karuwa bace a wurin Allah, bala'i ce gare ka, musiba ce gare ka. Domin ran da zaka haɗu da Allah, tabbas zaka gane ba ƙaramin asara ba ne a ce sanadiyyar ka mutane sun shiga halin kunci da wahala da musiba. To me amfanin ci ka koshi, makwabcinka suna cikin yunwa? Wanda annabi ya tabbatar mana cikin hadisi ingantacce, duk wanda ya kwana cikin shi a cike, alhali makwabtansa suka kwana da yunwa, ba zai samu rahaman Allah gobe kiyama ba. Ba zai samu rahama, babu shi babu aljanna gobe kiyama, sai ya tsaya gaban Allah babu takalmi a kafansa, tsirara, ya yi wa Allah bayani dalilin da ya sa makwabtansa suka kwana da yunwa, shi kuma ya ci ya koshi. Don girman Allah, me amfanin koshinmu? Me amfanin koshinmu a matsayin mu shugabanni na mulki? Me amfanin koshinka da tara motocinka, da tara gidajenka, da tara kuɗi a first bank, a second bank, a third bank, ka tara dollar, ka tara riyal, ka tara dukkan waɗannan daudan kazantan duniya wanda ba za a binne ka da su ba gobe kiyama? Ran da ka faɗi ka mutu, dukkan dukiyar nan ya zama na wasu, kuma kai ne zaka ba da isabi gaban Allah gobe kiyama. In khairan fa khairan, idan ka sami shi ta hanyar alheri zaka samu alheri gaban Allah, wa in sharran fa sharran, idan ku ta hanyar sharri ne na kunci ga al'umma, ka tara dukiyar mutane, ka ƙwace dukiyar mutane, ka buɗe kofofin bala'i da musiba da talauci ga al'umma, to wallahi wannan ba ƙaramin sharri ka tare da makanka ba. Da zaran ka haɗu da Allah, ka tabbata cikin wanda za su ci riban sharri gobe kiyama. Allah ka ba mu ikon gyara, kuma ka ba mu ikon wa'astuwa da gane wannan karatu mu yi aiki da shi. Wasu 'yan kasuwa har suna ganin ai ba haramun ba ne don ka ci riba mai yawa. Za su ce ba haramun muka ci ba don mun ci riba masu yawa. Wannan ba haramun ba ne. Eh, ba haramun ba ne don ka ci riba mai yawa, amma baka kyautata ba cikin kasuwancinka ba. In har ka ci riba da yawa, ka ce kai riba mai yawa kake so, alhali mutane suna kuka da tsada da hawan farashi, kai ko a lokacin ka zama mai jari hujja kana cin riba mai yawa, to wallahi ba ku ce ka ci haramun ba, amma tabbas baka kyautata cikin kasuwancinka ba, kuma sai Allah ya tambaye ka sanadiyan kuntata ma al'umman da kai cikin dukiyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa Allah ya ji kan mutumin da yake da kirki, mai saukin kai idan zai siya, mai saukin kai idan kuma zai sayar. Allah ya masa rahama. Annabi ya roƙi rahama na musamman ga bawan Allah da zai zamanto idan zai siya yana sauƙi. Annabi ya ce Allah kai masa rahama. Idan kuma zai sayar, zai saiwa wasu, Da kayansa an shi kuɗi zai musu sauƙi. Idan shi ma zai sai annun wasu, zai tausasa musu. To duk mai sauƙi, mai nuna ƙauna, mai nuna rahama wurin siya da wurin sayewa, to Annabi ya ce Allah kai ma irin wannan bawa, kai mashi rahama. Tabbas abin da muke son ku gane, ku masu cin riba da yawa da dukiyanku ba kwa sauƙi ga al'umma, to ba ku kyautata ba. Ku tuna ayan Qur'ani da Allah ya ce inna Allaha yuhibbul muhsinin wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana ƙaunan mai sauƙi, mai kyautatawa. Allah yana son mai kyautatawa. Allah ya ce na yarda da mai kyautatawa. Allah ka sanya mu cikin masu kyautatawa juna, masu sauƙi a cikin al'amarinmu. To ya ke bawan Allah, tunda Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son mai sauƙaƙawa, mai faranta.